دامت السماوات والأرض صلاة تملأ الأزل والأبد والمكان. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Ka ba masu hankali za ka ba. Kabiru, ɗauki wannan sai ka raba wa masu hankali ko? Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau, Allah ke mana sutura duniya da lahira, Allah ya kiyaye mana mutunci da imani da addinin mu. A yau juma'a ta farko ko? Yau juma'a farko ta wata na azumin Ramadanu mai albarka. Mu ƙara godewa Allah. Shekara da ta gabata sallar juma'a ma ba a zuwa. Sallar asuba sai ladan ya kira sallah ya ce kowa ya sallah a gida. Bare yanzu a ofis muke karatu, kuma a ofishin ma idan mun zauna wai duk rabu, mai jan baki na can, mai fasara yana can, wai kada a ɗau ciwo. To Allah dai mun gode, kuma Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ya sa mu cikin wurin da yake wa gafara. Don Allah akwai yan uwa da yawa da suka aiko mana mai musu addu'a, waɗansu da baki, waɗansu aiko da abin duniya. Allah ya biya mana bukatun gaba ɗaya. In kiyayewa ne, Allah ka kiyaye mu gaba ɗaya. Idan neman buƙata ne, Allah ka biya mana. In tsari ne, Allah ka kiyaye mu, ya kiyaye mana mutunci da imani. Allah ya tsare mana addinin mu.
Amin.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا. قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس
المصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mumini wanda ya imani da Allah da manzo Allah shine idan ana karanta Alƙur'ani yakan ji daɗi, ya dinga jin daɗi yana tsuma saboda jin daɗin zancen Allah. Idan ana gaya mara hadisan manzon Allah yana jin daɗi yana tsuma saboda jin daɗin maganar manzon Allah. Amma kafirai fa, wai za tutula alaihim ayatuna, idan ana karanta musu ayoyinmu waɗanda yake mabayyana, ta'rifu fi wujuhihim alladhina kafaru al-munkara yakaduna yasṭuna billadhi yatluna alaihim ayatina, sai ga fuskar ta canza. Ko wajen manya ne yanzu ka zauna, ba sa so ka karanta musu ayoyin da laifukansu yake wajen. Da kayi wannan sai a ce kana musu habaici ko zambo. Amma gara ka gaya musu ayar da za su ji daɗi, ka nuna musu kawai su 'yan aljanna ne. To haka kafirai na da idan ana yi musu irin wannan kalma ta Alƙur'ani, yakaduna yasduna billazina yatluna alaihim ayatina, nema suke da hali su yi kan waɗanda suke karanta musu ayoyin Alƙur'anin.
Kamar Annabi Muhammadu. Ai sun yi ƙoƙarin su hallaka shi, Allah bai yarda ba. To haka ma yanzu idan za ka karanta ayoyin Alƙur'anin, kar ka yi tsammanin wani fa halalaka yake yi saboda ka faɗi laifinsa. Ƙul, Allah ya ce, ce musu Muhammadu, aw nabbi'ukum bi sharrin min zalikum, kulli da kuka kulle gaba da musulmai muminai, ba na gaya muku abin da ya fi wannan sharrin kullin ba da mummunan nufi da kuke yi wa bayan Allah. Annaru, wuta, wa'adaha Allah, wadda Allah ya alƙawarinta ga waɗannan da suka kafirta. Wa bisal masir, kaico kaicen makoma a ce alƙiyama ta tsaya, ka lalata rayuwarka ta duniya gaba ɗaya, ka ƙi yin sallah, ka ƙi yin azumi, ka ƙi yin aikin alkhairi, alƙiyama kuma ta tsaya, a ina za ka yi? Malam, wanda ya mutu yana kabari, da Allah zai sa ya taso bayan wata 2 ko 3, ya zo ya ga nafila raka'a biyu, alkhairinta nafila raka'a biyu, wallahi da ya gwammace rayuwarsa gaba ɗaya bai taɓa zama baya magana ba sai ibadar Allah. Kai, ɗan aljanna in ya shiga aljanna, ka san abin da yake takaici? Wane e, ka tuna wata rana mun zauna waje kaza? Ya ce na tuna. Ka tuna wata rana mun yi abu kaza? Ya ce na tuna. Ka san har muka tashi ba ambaci Allah ba? Ce ce kai, mun yi asara. Ba fa a wuta yake ba, a aljanna yake. Ina ma wannan zaman da suka yi ya sun ambaci Allah, ko shi ya ambaci Allah, ya ga alkhairin ambatan Allah. To wannan shine Allah ya ce wa bisal masir. Ga wani misali nan Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya shi ga halitta, amma abin mamaki, shi Alƙur'ani yana daidai da kowane zamani. Allah yana misali da abin da yake so, kuma in yi misalin shi ya yi wannan abin da ya sanya misalin, kamar yadda ya ce mai:
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له، إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب، ما قدروا الله حق قدره، إن الله لقوي
yin aziz. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya, duk duniya kowa ya kasa kunne ya ji. Duriba masalun fastami'u la. Allah ya buga misali, ya sanya misali. Allah ya ce ku saurara, kuma ku saurara, ni ma da zan karanta din saurara. Innal ladhina tad'una min dunillahi, abin da kuke bautawa waɗannan wani Allah ba Allah ba, kuna bauta ma gumaka, itatuwa, shaidanu da wasu abubuwa. Allah ya ce lam ya halaqu zubaban, ba su halicci kuda ba, wala wajtama'u la, ko da za su taru komai yawansu, ba wanda ya isa ya haɗa gwiwa a halicci kuda. Ana ganewa? Kuda suna shafawa gumaka irin man na za'afaran da wasu abubuwa. Sai Allah ya ce masu misali, ya ce wa in yaslbuhum zubabu shay'an, da kudan zai hau kan gunkin ya ɗan ɗanɗano irin abin da suke shafawa na irin wannan turare na za'afaran, La yastanqizuhu minhu, ba za su iya kwato wannan abin daga jikin ƙuda ba wanda ya ɗauko daga jikin gunkin da suke bautawa. Da wafa ɗalibu wal maɗalo, da wanda yake bauta da wanda ake bautawa sun raunana, ba su da abin da za su yi. Ma ƙadarullah haƙa ƙadarhi, ba su girmama Allah ba haƙiƙanin girmama shi. A nan haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan ƙuda. Nan ga Alƙur'ani ya kama magana ƙuda, za ka yi mamaki. A to shi ƙudan nan ai shi ma halittar Allah ne. Annabi ya ce idan ƙuda ya fada cikin abincinka, yana sauka fuka-fukinsa guda ɗaya ciwo ne. Idan ka danna shi, ɗaya fuka-fukin kuma magani ne. An gane? Da ya sauka kan abinci, karkace danna shi. Kaga wannan wata hikimar Allah. Can ya kawo magana sauro. Sauran nan muna ganin sa wani abu ne da zaka je ka so maganin sauro ka fesa ko ka kunna kai maganinsa. Sauran nan in ka tsaya ka kalle shi, ƙafafuwansa kamar raƙumi, ƙirjinsa kamar zaki, abin nan nasa da yake turawa a cikin jikinka har ya cije ka kamar hauren giwa. Kalle shi da kyau. Abin mamaki, wani na cewa to ya Allah zai misalin masu kuda su sauro da makamantan wannan? Sai ga shi yau duniya, shugabannin duniya sukan haɗu a wata ƙasa domin ciwon malaria na cizon sauro. Shugabannin duniya suna haɗuwa akan magana sauro, malaria. An ce ai malaria mafi yawa cizon sauro ne ko yake. Kaga maka ba malaria, ba su da ita. Da wani zai gama da malaria maka, sai dai a nemo magani ko wajen mutanen, amma su ba su da ita. Sauransu in ya cizo ba abin da yake yi. To Allah yana sanya misalai yadda yake so. In ya ga dama ya magana rana, in ya ga dama ya magana farin wata, in wani duk abin da ya so zai iya yi. Da ba qadarullah wa ko inna Allah laqawiyyun aziz. Na'am.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس.
Inna mal Usman.
إن الله سميع بصير.
Basir. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yasdafi min al mala'ikati rusulan, yana zaɓar ƙarshe. Allah yana zaɓar wanda ya so daga cikin bayinsa ko mala'ikun Allah, kamar da yake aiken mala'ika Jibrilu, wa minan nasi, haka daga mutane ya aiko da annabi kamar da ya aiko Annabi Muhammadu. Inna Allah sami'un, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba mai gani ne ba gani irin naka ba. Sami'un mai ji ne mai gani, jinsa da ganinsa ba irin naka ba ne. Kar ka je ka ɓuya, in ma ka ɓuya yana ganin ka, in ka laɓe a wani guri yana kallon ka, balle ma alƙiyama ta tsaya kuma ina za a je? Na'am.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور.
Umur. Sura za ta ƙare. Bara mun ɗauko farkonta, gashi bana cikin yardar Allah za mu je ƙarshen sura. Duk wa'azin da aka yi na farko tun farkon fa wannan sura, Suratul Hajji, ya lau ma bai na aidihim, Allah yana maimaitawa. Allah ya san abin da ke gabanmu. Gari ya waye ka ragu. Idan ka ɗau wayarka ta hannu kana magana, kana magana, kana magana, an fa kai nisa ba za a cuce ka ba, ta mutu kawai sai a ce maka minti 1. Kaga lokacin ko kai gaggawa ko ka kashe ko ka nemo kuɗin da za ka zuba. Kaga wannan ma ɗan kasuwa bai cuce ka balle Allah. Ubangiji tabaraka wa ta'ala Ya halitta ma komai tun daga ƙwaƙwalwa. Wata rana tafiya in ta yi tafiya, kunnen ka fa za ka je matsayin da ba za ka ji sosai ba. Bakin kan za ka yi magana haƙora sun zube, sai ba ka yi da gaske. Da kana miƙewa da ƙarfin tsiya, ina sai ka dafa garu ko jika ko ɗa ya ɗaga ka. Kana sharawa a guje, wannan ya wuce. Abinci da mai laushi da mai tauri duk ɗaya ne a wajenka. Wata rana sai ya zamana bakinka ya gama, haƙori ya yi sallama. Kana nan sai kuma numfashi ya fara bankwana. Saura numfashinka kaza, sai numfashi saura 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, shikenan ka mutu, ba kuma za ka dawo ba har abada. Allah ya sa mu cika da imani. Shi ne Allah ke cewa ya lau ma bai na aidihim, Allah ya san abin da ke gaban bayi daga lamarin lahira. Ka doshi kabari, me za ka je ka tarar? Alƙiyama ta tsaya, ina za ka? Aljanna ko wuta? Kuma khalfahum, da abin da mutane suka bari a duniya, ka yi aiki na gari ko baka yi ba. Bahaushe na cewa ka bar bayi da ƙura, abu ya ɓaci. Allah kiyaye mu. Ka daure ka dasa alkhairi, ka daure ka dasa alkhairi. Annabi na cewa in ɗan annabi Adam ya bar duniya, ayyukansa sun yanke sai abu guda uku: ko sadaka mai gudana, ko ilimi wanda ka yada mutane suna amfani da shi, ko ɗa na gari ne maka addu'a. Da yawa mutum yana kabari zai ga wani alkhairi ya ce, Ubangiji, wannan daga ina? Allah ya ce ɗanka ne ya nema maka gafara. Duk wanda ya kama yau daren Juma'a, daren Juma'a, mamata koyaushe suna samun alkhairin addu'ar 'ya'ya. Shi yasa 'yan uwa musulmi, mu daure mu yi wa 'ya'yanmu tarbiyya ta gari, saboda idan ba ma nan su bi mu da addu'a cikin kabari. Ba burgewa ba ne ka tara wa 'ya'yanka dukiya, ba burgewa ba ne babu tarbiyya, ba burgewa ba ne kai wa 'yarka aure, ka je wata ƙasar duniya, ka je ka so mata kaya na garari na fitar hankali, amma ba ta da tarbiyya. Wannan ba kai mata gata ba. Wallahi duk wanda ya aurar da 'yarsa bai mata tarbiyya ta islamiyya ba, ya ƙawata ɗakinta da kayan gargarari, bai yi nasara ba. Ba ke wa 'yarka gata ba. Iwa 'yarka gata da Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammadu, sannan kai ta makarantar zamani, nuna mata girman aure, nuna mata matsalar aure, nuna mata biyayyar aure. Waɗannan duk matan da suke yawo ana sha'awarsu a talabijin, ana sha'awarsu a radiyo, ana sha'awarsu a wasan kwaikwayo, ana sha'awarsu a ina. Wallahi idan ba kyakkyawar tarbiyya, wallahi rayuwar a ƙarshe ba ta zama mai kyau. Mu gaya ma kanmu gaskiya, da zarar an gama da ke magana ta ƙare. Da ne za ki doso ofis ana sharan ke daga wancan nan, ce to maza wani idan Allah ina da bakuwa, ta shigo ta yi abin da ranta yake so. Abin da ba za ka yi wa matarka ta gida ba ka yi mata, abin da ba za ka yi wa uwarka mahaifiya ba ka yi mata. Ke kuma kina bunƙa, kina ɗagawa, kina ji da ƙuruciya, kanki ba furfura, nonanki bai zube ba, ana wannan ya ja ki nan, wannan ya ja ki nan. A'a, sun mai da ke juji, sun mai da ke shadda.
Ba soyayya suke ba. Duk mai son ki ya aure ki, ko kuwa duk mai son ki ya aure ki, kin mai da kanki na nan masai, kin mai da kanki na nan masai. Wanda ni ya ga kyankyankesan nan na masai, ga ta jawur kamar ta yi ƙunshi, ga ta da iya tafiya. Na na masayin tana tafiya yaya? Ba ta sauri, sai a hankali take daddawa. Amma daga ina take? Daga shadda. Ina za ta koma an ka kore ta? Shadda. Karki yadda ki zama na na masai. Kowa ya ɗebo ƙazanta, tsiraicinki ne abincinki. Rayuwa ba ta yi miki kyau ba. Kuma irin wannan kuɗin tsiraicin zaki ba uwarki da ubanki. Kin ci baya, baki nasara ba. Kuma lokacin da zaki nemi auren, auren ya gagara. Da wani ya ce aure, sai wani ce kai yar iska ce. Kuma da zaki auri irin ki da kuka yi iskancin, ranar da rigima ta hada ku, in kika ce masa ɗan iska fasiki, sai ce miki yar iska fajira. Domin me? Ya san ki a fajirci, kai kuma ta san ka a fasiki. To illa kenan. A daure. A malam mai ahalari ya gaya mana duk abin da muke wai alal ulama, tambayi malamai. Wasan kwaikwayo za ka yi, wasan kwaikwayo za ki yi, tambayi malamin ki. Duk wanda ka gani nan yanzu, duk wanda ka gani, kansula ne ina da malami, ciyaman ne ina da malami, kwamishina ne ina da malami, famsek ne ina da malami, sanata ne ina da malami, ɗan majalisa ne ina da malami, shugaban ƙasa ne ina da malami, matar gwamna ne tana da malami, matar minista, matar shugaban, duk suna, kowa yana da malami. To ki tambayi malamin ki abin da kike yayi daidai ko bai yi ba. Kuma ya katadi in an tambayi malamin, to ai koyi da mabiya sunnar Annabi Muhammad. Ba fa irin sunna da ake magana fa yanzu ba, domin yanzu na ga mutane tallar sunna suke a fefe, kowa sai ce shi ahlus sunna ne. Ai ba a tallar sunna a fefe. Kai ka san ahlus sunna kuwa? Gemu da dagaggen wando ba shine ahlus sunna ba. Sharbi mai tuta mai alama ɗariƙa shine ahlus sunna? Ba shi ba ne ahlus sunna. Allah shi ya san shi, ba da baki ake ba. Don ka ɗauko carbi ka sa tutoci, alama cewa kai ɗan ɗariƙa ne, ka tsaye da gemu, ka ɗage wando, shi da kenan sunna? Ka yi tallata. In ka je kasuwa, a bari ka je gurin ahalus suna, yan uwanka masu ɗagaggen wando da gemu, saboda kai malami ne. A bari ka je kasuwa, bari ka je da babban carbi don a gane cewa kai batijani ne ko bakadire. A'a, babu. Ko ciniki ka je yi, ka yi ukul biddini don a ganka kai namu ne. A ₦10 ne a tuwa a gata malam, ai ban gane malam ba, wani ne yake ce min ashe malam ne, ai muna zuwa gurin wa'azi, ai muna zuwa gurin karatu, sai a biya ₦7, ya zabge ma uku. Ka yi ukul biddini. Algata malam, a bala, ai wajen ku muke sallah, ai nan muke sallah, ai ahli sunna, ai duk muna cikin ahli sunna, sai a biya ₦7. Kai ma ka yi ukul biddini. Ka tsaya musulminka ne sak, Annabi sak, Alƙur'ani sak, hadisin manzon Allah sak, malaman addinin musulunci da suka riƙe Allah da manzon Allah sak, sai ka huta. Bari ka ji ƙarshen surar yadda ta ɗebo abubuwa. Allah ya aloma bai na aidihim, Allah ya san abin da ke gaban bayi, to ma khalfahum, da yadda yake bayan su. Wa ila Allah turja'ul umur, dukkan al'amura gaba ɗaya ga Allah suke komawa. Wata rana yanzu ba kowa da wannan ƙarfe 3 dare yanzu za ka gan mu lokacin da za mu tashi yayi, haka ma lokacin tafiyar ka kabari yayi.
Kuma lokacin alkiyama ta yi, wa ila Allah turja'ul umur, al'amura ga Allah suke komawa tabaraka wa ta'ala. Da in ka ce gwamna sai a ce Kwankwaso, in ka ce gwamna sai a ce Kabiru Gaya, in ka ce gwamna sai a ce Malam Ibrahim Shekarau, su ne dai na ko? In ka ce gwamna sai a ce wa wannan dai namu ne. A'a, ai ne yanzu Ganduje ne, amma ai an yi Kabiru Gaya, ba nan yake zama ba a bayana ko? Ai an yi Kwankwaso, ba nan yake zama ba ko ba nan ne wajen zamansa ba? Ai an yi Ganduje da ina mataimaki, ba nan yake zama ba ko ba wajen zaman su ne ba? Mai martaba sarkin Kano da yanzu, Alhaji Aminu Ado Bayero, ba nan yake zama a bayana ba a wannan filin? Janar Babangida ba nan sama yake hawa ba ya zauna akan benen baban kowa? Abdulsalam ba nan yake hawa ba? Janar Buhari ina sama, ina saurayin soja, ba duk ba yan nan makarantar ba ne? Shi yasa nake ta addu'a Allah ya haɗa mana kansu waje ɗaya. In suka haɗu za su yi mana aiki, in suka rabu ba za su yi mana aiki ba. Malam na Kabara rahmatullahi alaihi, in ya taso da gidan sarki ce yake tsayawa. Makaranta ce wannan mai albarka, makaranta ce mai albarka, kuma Allah ya ƙara mata albarkar, kuma muna roƙon wata albarkar, albarkar Annabi Muhammad. Saboda haka Allah, al'amura gaba ɗaya ga Allah Tabaraka wa ta'ala suke komawa. Lokacin da ba a rushe nan gidan ba, Allah kaɗai ya san wanda yake da mukami a ƙasar nan, wanda yake hawa nan. Baban kowa yana da rai, Allah ya gafarta masa. 'Yan makarantar nan suna jin karatu a nan shekara wajen yau muna da shekara 38 a nan, 38 a nan. Amma fa nan gefen da nan mafiya duk sun mutu. Nan ma wasu masu zama a nan su ma duk ba su da rai. Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama cikin kabarinsu. Wasu kuma sun zama manya. Akwai wani nan da yake raba dabino, ya sunansa ne? Alhaji Sani Ma'aruf. A ni na shigo airport da ni da ɗana, na gama sikirinin zan to gida, sai daga an zo an gaishe ni, ashe ya zama honorable. Wala dan majalisa ne na an gogo da Minjibir. To ina dabino? Kaga ba dabino bana. Wallahi an gogo da Minjibir ko duk shekara sama da shekara 10 ko nan ne, ga nan ne gurin zamansa, kuma ya zo da dabino yana to dabino, to dabino ya fito. Wallahi ya zo ya gaishe ni sha yaya, sai wani ya zo ya ce ai wani rubun da yake gaisuwa, sai ya zo ya gaishe ni, ya gaishe ni, sai ga kuma Doguwa shi ma ya zo ya gaishe ni, sai ga Sha'aban Sharaɗa shi ma ya zo suka gaishe ni. Na ce akwai tafi maza maza ku yi sallah kafin a kirawo, kafin mu fara hawan jirgi. Abin sha'awa. To rayuwa irin wannan wajibinmu don Allah, kamar da nace kowa yana da malaminsa, mu dinga yi musu nasiha don Allah. Abin da ya sa nan ba zan kira sunan wani mutum ba mai mulki in ce ko ya kyauta ko bai kyauta ba, misali zan iya ganinsa. Wanda za ka iya gani ku yi magana da shi, in ka zo ka yi maganarsa a cikin jama'a ka wulaƙanta shi, ka tozarta shi. A'a, innaka la tahdi man ahbabta, ba za ka shiri wanda kake so ba, Allah ne ke shirye da wanda ya so. Da mamaki mutum ya hau mumbari ya kama sunan sanata ya gaya mar magana, ko ya kama sunan gwamna ya gaya mar magana, ko ya kama sunan shugaban ƙasa ya gaya masa magana. Ina ganin wannan kuskure ne. Addinin musulunci, manzala sallallahu alaihi wasallama idan aka yi wani abu a fadarsa, wani yayi abin da ba kyau, in annabi yana son ya magana, in ya mumbari ya gode wa Allah, sai ce wai me yasa mutane suke kaza da kaza? Ba zai ce me yasa wani yake kaza da kaza ba. Tusa fa aka yi bayan an ci naman raƙumi, aka yi tusa kuma ta yi wari. Annabi ya ce duk wanda ya ci naman raƙumi isa ke ije ya alwala. Duk wanda ya ci naman kuma duk an ci, kada ya tozarta wanda ya tusar. Babban likita. In aka ce wanda ya tusa ya tashi, in ya tashi sai a dinga mai dariya. To fadar manzon Allah ba haka take ba.
Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya fito roƙon ruwa. Allah ya ce, Musa, ba zan ba ku ruwa ba, akwai annamimi a cikin ku mai haɗa rigingimu. Annabi Musa bai ce, annamimi ka fita mu samu alheri, annamimi ka fita. Annamimi ya ce, wallahi da ni ake, kuma wallahi ba zan fita ba, amma Allah na tuba, Allah ka yafe min, na tuba. Sai ruwa ya sauka. Annabi Musa ya ce, Ubangiji kace ba za ka saukar da ruwa ba sai annamimi ya fita. Allah ce ya tuba. To Allah ka nuna mana shi. Allah ya ce, a'a Musa, lokacin da bai da kirki ban nuna shi ba, sai bayan ya zama mutumin kirki kuma in tona masa asiri. Da can bai da kirkin na rufa mar asiri, kuma ya zama mutumin kirki kuma sai in tona masa asiri. To kullum abin da duniya take buƙata, in ka ga mutum yana abu mara kyau, ba fada za ka yi mar ba, a'a, kar ka masa fada, ka yi mar dabara, ko da da alheri, ko da da ziyara. Kai sama masallaci ka zo ga mutum yana sallah, ina ta dungure dungure dungure, bai iya ba. To ko da liman ne, kar ka fada shi a cikin jama'a, kar ka ce da wane yau limamin na kuma shi bai iya sallah ba, ko fatiha ma bai iya ba, ba ba ba, a'a, ba haka ake ba. Kai dabara, ka gamu da shi ku zauna, wani na lafiya, kai masa alheri. Allah ya ga me kake so ka yi mar. Addinu an-nasiha. Addini, wani ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam a masallacin Annabi, sahabi ne, yayi sallah, yayi sallama, ya ce, assalamu alaikum ya rasulullahi. Annabi ya amsa, ya ce, koma irji fa salli fa innaka lam tusalli, koma kai sallah ba kai sallah ba. Ya kuma yin sallah, ya ce, assalamu alaikum ya rasulullahi. Annabi ya amsa, ya ce, koma kai sallah ba kai sallah ba. Ya kuma sallah uku, shi ya rasulullahi haka na iya. Kaga ba haka annabi ya koya mar ba, a haka ya ga ana yayi. Manzo Allah ya nuna masa yadda za a yi sallah, ya tashi yayi. Kaga manzo Allah ba tsawa yi mar ba, koya masa. Kaga wannan sahabin ya fi ka daraja, ya fi ka. In ba annabi ko mursali ba, duk duniya ba wanda ya fi wannan sahabin daraja, domin shi annabi ya mar magani.
Sallallahu alaihi.
Kai ko daga nan ake maka maganin. To ba a tozarta mutum. Kullum tsakanin Allah da bawa ba a shiga. A hikaya, Annabi Dawuda alaihi salam ya ɗaure wani mutum da sarƙa, za a yi masa hukunci da safe. Gari ya waye, aka nemi mutumin aka rasa, ya gudu. Ubangiji, wannan bawa na kan Allah ce Dawuda da dare yayi sai ya ɗaga kansa sama, ya ga rana za ta faɗi, sai ya ce rana ta taimake shi. Shiru. Farin wata ya fito da daddare, ya ce ya taimake shi, shiru. Taurari suka fito, ya ce su taimake shi, shiru. Sai ya ce, Allah ka taimake ni. Ya ce sai na kwance shi. Me bambanci na da shi da waɗancan? Ya kira rana ta ƙi, farin wata ya ƙi, taurari sun ƙi, ya kira ni, ni kuma na amsa. Saboda haka a ƙyale bayi da Allah. In ka lura, ko rigingimin da ake yi na almajirai, ba malamai ba sa rigima ba, a malamai ba sa rigima. Ɗaya dai mai karatu, ɗaya jahili. Ba ka faɗawa mutum ka ce ɗan izala ɗan wuta ne, ko ka ce ɗan ɗariƙa ɗan wuta ne. Kalmar ta yi ƙarfi. Ɗan ɗariƙa mushiriki ne, kai kuma ka ce ɗan izala ba ya ƙaunar manzo Allah. Kalmar ta yi ƙarfi, ta yi yawa, ta yi girma. Ku zauna a junanku. Kai me yasa kake ɗariƙa? Sai ya gaya ma. Kai me yasa kake izala? Sai ya gaya maka. Buniyar islam alami ala khamsin ko shahadatu me? Dan izala ya yadda ko bai yadda ba? Dan dariƙa ya yadda ko bai yadda ba? Wa anna muhammadar rasulullahi, dan izala ya yadda? Dan dariƙa fa? Wai iqamu salati, dan izala yana sallah? Dan dariƙa fa? Wai tayi zakati, dan dariƙa yana ba da zakka? Dan izala fa? Wa sawma ramadanu, dan izala yana azumi? Dan dariƙa fa? Wal hajji Baitullahi, ka taba ganin dan izala a haji?
Ka taɓa ganin ɗan ɗariƙa a haji? Duk suna zuwa. To me da rigiman ne? Tsiya ce da wasali ƙasa, ita ce tsi. Shaidan ba inda baya yawo, ba inda baya yawo, ta ina zai shiga? Kuma ba ka faɗawa mutum babba kamar har tashin hadari. A'a, duk wanda kage yana yin wani abu na addini akwai malaminsa. To amma fa sai a koma wa fawqa kulli zai ilmin alimu. Duk inda wani ya kai da karatu akwai wanda ya fi shi. Ina yi wa malamin da ya koya mar bai iya ba, to zo da naka. Ibn Mubarak ai dan uwa suka gani dattijo yana alwala bai iya alwala ba, suka ce to ya zami da Imam Ahmad, ya zami wa bawan Allah nan, dattijo ne. Ce zo mu je baba, ina lafiya lafiya, ni da abokina ne na yi alwala, ya ce ban iya ba, shi ma ya yi, na ce bai iya ba. To da Allah sai ce to ku yin gani. Sai wannan ya yi alwala, to kai ma ka yi. Shi ma wannan ya yi alwala, sai ce kai yara ku gaya min gaskiya, ko dai ni ne na yi alwala ban iya ba, domin taku ta fita kyau. Amma da sun faɗa maka kai wannan tsoho baka iya alwala ba, sai ce tun baka zo duniya ba dan kaza kazan ka nake alwala, sai a ɓata. Amma idan aka bi a hankali cikin nutsuwa da kwanciyar hankali sai ka koyar da mutum. To alhamdulillah, Allah ya san abin da ke gaban bayi da wanda yake bayansu. To ga wasu aya nan, dama na ce maka surar za ta ƙare, yaya za a yi?
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم
Tuflihun. Ya ayyuhal ladina amanu ruk'u, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, kuka ba da gaskiya da Annabi Muhammadu, ku yi ruku'u, ku yi sujjada, wa abudu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku shine ɗaya Allah, wa fa'alul khaira, ku aikata aiki na alkhairi, la'allakum tuflihuna, ko ku samu babban rabo. Ruku'u da sujjada ina maimaitawa kullum, mu daina ta da jijiyar wuya dan mutum ya durƙusa ya gaida ubansa, dan mutum ya durƙusa ya gaida uwarsa, dan wani ya durƙusa ya gaida sirikinsa, dan wani ya durƙusa ya gaida malaminsa, ka kira shi mushiriki, ko ka kira shi ɗan bid'a, ko ka kira shi mai haramun. A'a, ba haka ake ba. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Gaisuwar da ake wa sarki a fada ba gaisuwar bauta ba ce, al'ada ce. Ɗan sanda da soja ba haka yake ba? Sarki ba haka ake mar ba? A tsaye in yana tafiya ko in yana fada, a fada a gaisuwa, gaishe ka Tijjani Bala, gaishe ka Tijjani Bala, ko ba haka ba ne ne? Shi kuma ya zo na gungurungun. Amma da ba kowa, da ba a fada yake ba, ana shigowa sai ya miƙa hannu, sai a gaisa ce bismillah, sai a zauna, sai a yi hira a tashi. Amma zaman mulki, zaman mulki, annabi Yaquba alaihi salamu da yan uwan Annabi Yusuf, da Annabi Yusuf ya zama sarkin Masar, warafa abawaihi alal arshi wa kharru lahu sujada. Ai gaisuwa suka yi masa irin ta fada, amma ba ta bauta ba. Da Allah ya ce mala'iku ku yi Adamu sujada, ai ba ta bauta ba ce. Kuma yanzu gaisuwa da ake a fada da gaida uba ba sunanta sujada ba, sunanta gaisuwa. Sun kuyewa ba Allah ake wa ba, ka sunkuya haka ba Allah ake wa ba, ka durƙusa ba Allah ake wa ba, ka tsuguna kamar za ka yi fitsari ba Allah ake wa ba.
Ruku'u ake wa Allah. Shi in kai ruku'u ma, subhana rabbiyal azimi, to da Allah kake. Amma da ka gaida sarki, ka fada kace ran sarki daɗe, subhanaka Allah, subhanaka sarki, subhanaka sarki, da shi kake? Sarki ne subhanaka? Ka taba ji? Su kuma fadawan, ka taba sun ce gaishe ka, ka gaida Ubangiji? Ka taba ji? A ba sai gaishe ka wani kawai shi ke zancin, ba wani abu ba. In ma ka isa, sai a ce duk kowa ya fita, zai gana da sarki. Sai ku yi magana ku har da dariya. To ya kamata yan uwa, duk abin da za mu yi, mu dinga bi a hankali a hankali. Kar ka ce ka san komai. Yanzu gaba, yanzu misali, wani abu da za gaya muku, fatawa. Yanzu kowa ya zama malamin fatawa. Fatawan nan hatsari ce. Sai mutum je ya shirya fatawa a radiyo ko talabijin, ya zo ya ce wani ne ya rubuto takarda, mai hukuncin kaza da kaza da kaza. Shi fa ya rubuto, ba wani da ya rubuto. So yake ma wani guga zana ko ya bata wani. Ƙarya ne. Malamin fatawa fa daban yake, mai ba da kara. Malamin fatawa fa sai malamai fa sun haɗu, wannan mai kaza, wannan mai fanni kaza, wannan mai fanni kaza, wannan mai fanni kaza, sai a zauna a juna a ce to wa ya kamata ya mana jagorancin fatawa? In ya yanke hukunci shikenan. Babu shi fa yanzu. Kowa aka ana mutum tambaya, kafin a gama ya fara ba da amsa don ya burge, a ce babu kamarsa. Ka je ka hallaka kanka, wani ya je amfani da fatawarka ya je ya fada wuta, kuma ka bi shi, domin nauyin yana kanka. Imamu Malik an tambaye shi tun daga Siriya ko da Bagdad ne aka taho yi mar tambayoyi. Ya kalli mai tambayoyin da kyau, ya ba da wata fatawar, ya ce wannan ban sani ba. Ce ta Imam Malik, idan na koma me zan gaya wa mutanen da suka naɗo ni? Ya ce ka ce na ce ban sani ba. Sai me? Ya kamata mu dinga lura, yan uwa, fatawoyin nan da ake bayarwa yanzu. Na ji wani ma ina cewa shi Maliku ya fiye matsawa. Kaga Shafi'i baya ba, Shafi'i ba komai, Imamu Ahmad ko Hanbali ma ba komai, yaya kaza da kaza da kaza da kaza. Ina nema ya ɓata Imamu Malik. Mai hattara, yan uwa musulmi, yan uwa almajirai, ba burgewa bace ka ce ka san komai. Ya haƙuri. Wani ya zo ya ce da malamin sa, algata malam, na iya kwanciya da mai ɗaki na a shimfiɗa ɗaya na azumi? Sai ce ƙwarai kuwa ka iya. Sai wani zai ce, algata malam, wani saurayi shi kuma zai ce, na iya kwanciya da iyali na a kan shimfiɗa ɗaya muna azumi, amma kwanciya ne kawai? Sai ce a ba za ka yi ba. Sai wani ce, algata malam, to ai ka ce wane ya kwanta da iyalinsa da rana. Sai ce ai tsoho ne, yana da hankalin da ba zai taba ta ba. Wannan da na ce kada ya kwanta da ita saurayi ne, sai sha'awa ta ɗebar, sai a yi aikin aika-aika. Duk abin da ya taso, yan uwa, wallahi kar mu ga wai muna tare da wani babban mutum, kowace fatawa za mu iya amsawa, za mu iya cewa an yi kaza ko ba a yi kaza ba, mu burge. Kabari ake ji. Ka tafi ka bar baya da ƙura. Ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu. Ya ku wanda kuka yi imani da Allah, ku yi ruku'u, ku yi sujjada. Wa abudu rabbakum, ku bauta wa Allah shi kadai. Wa fa'alul khaira, ku aikata aiki na alkhairi, ku yi sadaka, ku ciyar, ku taimaki gajiyayye, marayu, gwagware, matar da mijinta ya mutu, matar da mijinta ya tafiya bai dawo ba, a san inda yake ba, aka je asibiti wata an ba ta magani, Naira 10 ko 20 ko 30 ko 1000 ba za ta iya siya ba, taimaka mata. La'allakum tuflihun, ko kwa samu rabo. Na'am.
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
Man nasir. Wajahidu fillahi haqqa jihadi, ku yaƙi, ku tsaya, ku fidda dukiya don girman Allah, ku ciyar, ko za a tafi yaƙi don tsaye da addinin Allah, ko waɗansu za su je wa'azi saboda girman Allah, ko rijiya, ko jawo famfo da dai makamantan wannan. Dukka in dai za ka yi, ka yi ƙoƙari ka yi don girman Allah. Bayan ka yi ruku, ka yi sujada, duk inda za a ɗaga kalmar Allah ya zama kana wajen. Kowace tabakum, Allah shine ya zaɓe ku a cikin al'umma. Kuntum khaira ummatin, Allah ya ce ku al'ummar Annabi Muhammadu ko ne fiyayyen al'umma. Duk al'ummar duniya tun daga Annabi Adam har zuwa Annabi Isa babu irin al'ummar Annabi Muhammadu. Allahu akbar. Wa ma ja'a alaikum fi dini min kharajin, Allah bai sanya muku wahala ba cikin addinin musulunci. Wanda ba zai iya azumi ba, ina ciwon olsa ko yana ciwon kishirwa, shikenan azumi ya faɗi. Rana ta faɗi sai ka ciyar. Akwai wanda ba zai iya zama awa 1 ba sai ya sha ruwa. Akwai mai ciwon olsa, in ta yi tsanani ba zai iya zama ba haka, sai ya sha magani ko ya ci abinci ko ya sha wani abin, azumi ya fi kenan. Akwai marar lafiya, akwai mace mai ciki da dai makamantan wannan. Addinin musulunci babu kunci. Wanda ba zai iya sallah a tsaye ba, ka gamu da ciwon kafa, sai ka zauna. A zaunan sallar ta gagara, sai ka ɗan gida. A gidan ta gagara, sai ka yi kwanciyar magirbi. A haka ma ta gagara, sai ka yi rigingine. To ya za ka yi sallah? Kada rigingine, a rigingine, Allahu akbar, ka kai fatiha kanka na haka, ya ruku, Allahu akbar, da ido, Allahu akbar, ko yaya ka daga sami Allahu liman hamida, rabbana laka Allahu akbar. Ga goshin baya kasa, amma Allah ya karɓa. Allah bai sanya mana kunci cikin addinin musulunci ba. Duk abin da ya gaba, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To Allah bai sanya mana kunci cikin addinin musulunci ba. Millata abikum Ibrahim, addinin babanku ne Annabi Ibrahim, uban annabawa. Allahu akbar. Shi kansa dama al'umma ne gaba ɗaya. Annabi Ibrahim ba wai ai al'umma ne gaba ɗaya. To shine Allah ke gaya wa duniya gabaki ɗaya cewa millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina, an ambace ku musulmai, kun sallama wa Allah min qabl wa fi haza, da can ma kun balle yanzu ga Annabi Muhammadu. Li yakuna rasulu shahidan alaikum, dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama mai shaida a gare ku, ya muku shaida ya isar da aike, ku kuma kun yadda Annabi Muhammadu ya isar muku da aiken. Eh, mun karɓa. Wata kunu shuhada ala nasi, ku zama kuma masu shaida ga mutane.
An ce za mu yi wa mutanen Annabi Nuhu ma shaida, mu al'ummar Annabi. Allah ya aiko Annabi Nuhu. Annabi Nuhu, ka je? Shi ai ba mu ga Nuhu ba. Ya ce na je Ubangiji, ka fi kowa sanin na je. To Nuhu, ka ji sun ce baka je ba, kana da shaida? Ce na da shaidun ka. Ce al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yaya za ku yi mana shaida bayan ku ne a ƙarshe? Ce mun gani, inna arsalna Nuha ila qaumihi. Ce Allah ya ce kun yi gaskiya, mutanen Muhammad ku tafi aljanna, mutanen Nuhu kafiran ku tafi wuta. Allah ya kiyaye mu. Faqi musalata ko faqi musalata wa atu zakka, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. Sallan nan kar ka yi ta babu ilimi, ka san farillanta, ka san sunnoninta, ka san mustahabanta, ka san abin da yake bata sallah. Amma yanzu a ce ka san kwarola a shekara guda, amma baka san farillan sallah ba, shekara 1000 da wani bana ma ana karanta ma, ka ji kunya. Ka san kwarola amma baka san muktarin sallah azhar ba, baka san muktarin azhar ba, lasar, baka san bullowa alfijir ba, baka san lokacin faduwar rana ba, ka ji kunya. Wa tasmu bi hablikum billahi ko wa tasmu billahi. Allahu akbar. Ku riƙe igiyar Allah, ka tsaya ga Allah da Muhammadu Rasulullahi. Eh, ku riƙe igiyar Allah wadda ba ta tsinkewa. Huwa maulakum, Allah shine majibincin lamarin. Fa ni'mal maula ni'man nasir. Madalla da Ubangiji mai taimakon bayinsa, majibincin lamarin bayinsa. Allah ke mana gafara, ka yafe mana, ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka gafarta mana cikin waɗanda kake wa gafara, ka yafe mana cikin waɗanda kake yafewa. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون.
Mu'minun. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Abinda muka yi kuskure a waccan sura da ta kare, Allah ka gafarta mana. Allah ya ba mu ladan abin da muka faɗi. Wannan sura ta gaba, na tabbata da yawa kuna yawo. Ai, duk kun yi katin ɗan ƙasa ko? An yi? Saboda mai? Saboda wayar hannu ko? Eh, saboda wayar ka ta hannu ka yi katin ɗan ƙasa. Da an ce kai kaki, aka yi maka dabara, aka ce to ka je kai katin ɗan ƙasa, in ba ka yi ba za a rufe layinka. To ga surar muminai. Idan baka cikin wannan da za a faɗa, kai ba ɗan ƙasa ba ne. Ya za ka sai ka fita daga wannan rufin, kuma ka daina taka wannan ƙasar, sai ka je ka nemo wata. Dama ƙur'ani yana da ofis guda huɗu: Suratul Muminuna da Suratul Kafiruna da Suratul Munafiquna da muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula. To ga surar muminai, ina za ka? An ce lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicci aljanna, jannatin na'im, Allah ka sa mu a ciki. Allah ya yi mata wata irin baiwa. An yi ta da diamond da yakutu, turbayar almiski, ga kaza, ga kaza, ga kaza a cikinta. Ta aka ce ta yi magana, ta ce kad aflahal muminuna. Ta mumini sun samu rabo, banda mumini ba mai shiga aljanna sai mumini. Kar ka yi fatan ka tafi wuta. Da Allah ya halicci wuta, ya ce da mala'ika Jibrilu, je ka gani. Sayyidina Jibrilu alaihi salam ya je ya ga wuta, ya ce kat. Amma a hanya fa kafin ya je, kafin a je wutar, kayan nishaɗi, kayan jin daɗi, saɓa wa Allah ba saboda jin daɗi, amma ƙarshe wuta. Shi kai, wannan duk wanda ya ji labarinta ba zai shiga ba. Amma fa shigarta sai mutum ya yi fa da gaske, sai mai sallah. Aka yi aljanna, aka ce je ya gano, ya ga aljanna, ya ga ni'ima da abin da Allah ya tanadi.
Amma hanyar shiga aljanna akwai fa wahala na filfili, azumi, sadaka, aikin alkhairi, kame baki, toshe kunne, kaza kaza. Ya ce kai, wannan fa sai na gaske, sai mutum ya yi da gaske kafin shiga aljanna. To aljanna akwai an cika hanyarta da abubuwan ƙi, amma an yi haƙuri aljanna. Wuta an cika hanyarta da abubuwan sha'awa, amma fa idan aka yi dace to sai abin da hali ya yi. Allah ka kiyaye mu azabar wuta, Allah ka arzuta mu da gidan aljanna.
Amin.
Qad aflaha almu'minuna, wai babbar magana. Allah ya ce haƙiƙa muminai sun samu rabauta da gidan aljanna. Allah ya sa muna cikin su.
Amin.
To watakila za ka ce su waye? Ga adireshin nan.
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Shi'un, alladhina hum fi salatihim khashi'una, su ne waɗanda suke jin tsoron Allah lokacin da suke sallah. Za ku haɗa masallaci ku yi sallah da abokan sallah, amma tsakanin sallar wannan da wannan kamar tafiyar jirgin sama ne zuwa Abuja da tafiya a babur zuwa Abuja. Mai babur yake za shi sai ya daɗe, da wanda kuma za shi a ƙafa in je Tamburawa ya da zango, in yi gaba ya je ƙarfe ya da zango, in ya je kwanan ɗan gora ya huta ya kwana, daga baya kama hanyar Zaria ya shiga Kaduna State ko nan ko gobe ko jibi na Zaria ya shiga Kaduna gata, za shi shi ma Abuja, amma ba sai an kwana biyu. To tsakanin za mu yi sallah a masallaci, amma tsakanin sallar wannan da wannan akwai bambanci. Saboda me? Wannan in yana sallar, sallar yake yi. Wannan in yana sallar, eh to gashi dai an ga yana sallah. Yanzu ka tara sallah a kasuwa, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin rahama, sai wani ce ai sallah ma yake, no no ne kan iyyaka na'budu iyyaka na'budu iyyaka nasta'in. A a ai ɗaya da rabi nake ya ta wani ba sallah yake ba. Ka sallame ka yi ciniki ya fi maka ko kuwa? To da amma inda sallah kake yi, Allahu akbar, ka sunkuyi da kai, ya zai ce ai sallah ma yake yi, kai ciru ka ci gaba da sallah, da kansa zai ce bari in zauna in yi idan da sallah mai magana. Amma ka fara kallonsa kana nuna masa wani abu, sai ce to a in ka gama sallar na dawo, kaga kun yi hira, shi kuma ya haka wai dawo da sauri. Ai ba sallah kake ba. Allazina hum fi salatihim khashi'una, wanda suke jin tsoron Allah a sallar. Allah ke mana gafara. Ya kamata mu bayani goban Allah ya kai mu. Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana. Na gaya mana akwai yan uwa da yawa da suka aiko a yi musu addu'a. Ga masu neman tsari Allah ya tsare, ga masu neman biyan buƙata Allah ya biya, ga waɗanda iyaye suka mutu Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama cikin kabarinsu. Akwai waɗanda muke karatun nan da su, Allah cikin ikonsa wannan bana ba mai karatu da su ba, Allah ya karɓi rayukansu, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya kira ma cikin kabarinsu saboda albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya yafe musu, Allah ka yafe mana gaba ɗaya. Kabiru, Allah wannan akwai lokacin da ciwon corona sai ka je can ƙetare, wataƙila yanzu suka zo. Akwai lokacin da corona ɗin nan ta zo, to kuma mu kuma sai muka fitar da takaddu, amma wani bawan Allah a cikin abin da ya ban na tsakura, ni ma na tsakuro muku. Waɗanda suka karɓa su duba ta su gani, a je can waje da yake na waje nan su suka zo daga baya, za a ga ƙul huwallahu ahad uku, falaki uku, nasi uku.
Idan gari ya waye ka karanta qul huwallahu uku, falaki uku, nasi uku, har rana ta faɗi, in Allah ya daba abin da zai same ka. Idan ka karanta da daddare har gari ya waye, in Allah ya yarda ba abin da zai same ka. Manzo Allah yana karanta su, yana tofawa ya shafe jikinsa, kuma ya yi horo a yi. Da rashin lafiyar Annabi ta yi tsanani, a sai da Aisha ce take karanta wa Annabi kulhuwa da falaki da nasi, tana tofawa a hannu, tana shafa wa Annabi Muhammadu. Amma wanda ya zagi Aisha ya wahala, kai asara duniya da lahira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha ce take shafa wa Annabi. Manzo Allah yana ciwo najali, yana cewa da matansa, yau a ina nake, yau a ina nake? Sai da ya ji yana ɗakin Aisha sannan hankalinsa ya kwanta. Ana ji na? Ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya yana tsakanin ƙirjina, tana rungume da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya karɓi ransa. Amma wani ya zo yana gaya mata magana. To yan an duba ƙasa za a ga bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama huwa samiun alim. Annabi ya ce wanda ya karanta wannan da safe har yamma ba abin da zai same shi in Allah ya yarda. Idan ya karanta da yamma har gari ya waye ba abin da zai same shi, haka manzo Allah ya faɗa. Ana ji? Sai ka duba ƙasa, a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa. Wani sahabi ya ce ya Rasulullahi, kunama ta harbe ni jiya. Annabi ya ce a me yasa da yamma ta yi baka ce a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa ba, da kunama bata harbe ka ba. Duk wanda ya zauna a waje, duk wanda ya zauna a waje ya ce a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa, har ka tashi da gurin, in Allah da ba abin da zai same ka. To sai ka gamu da marar lafiya, ana ji? Ko ka ga wani da Allah ya da wani bala'i, sai ka ce alhamdulillahi allazi afani min mabtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafadilan. Wannan abin da ya same shi na bala'i kai ba zai same ka ba. Kaga ko likita aka kawo masa mara lafiya ya karanta wannan, in Allah ya yarda, ko ka je gaida mara lafiya ka karanta wannan, ko ka ga wani mara lafiya da Allah ya shi da wani ciwo ko wani damuwa ko wani bala'i, ka ce alhamdulillahi allazi afani min mabtalaka bihi wa fadalani ala kathirin mimman khalaqa tafadilan, wannan abin ba zai same ka ba. Wajen miliyan 1 da wani abu na buga da ke bayarwa kyauta a jirgin sama ma nake shiga yana rabarwa mutane, jirgi na tafiya. Sai kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dama wannan ba sai na yi magana a kanta ba. To Allah ya mana gafara, sa mu cika da imani. Ga ta nan mun ba mutane kyauta, kuma Allah da gobe za mu ci gaba da kawowa. Shine maganin ya fi maganin corolla. Ai da corolla ta fito ne mu kuma muka fito da wannan. Dama manzo Allah ya faɗa ga kaza ga kaza, sai muka ce a to tunda Annabi ya gaya mana wani abu, mu kuma sai mu kawo wani Annabi. In dai an ce ka sa wani abu max ka riƙe nan, to sa wannan kuma kai ma ka sa max ɗin kamar da likitoci suka faɗa, ka yi biyayya ga likitoci, nan kuma ka yi biyayya ga Annabi Muhammadu. Salati ga Annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa asharihi wa ansarihi wa ashiyaihi wa muhibbihi. Fatiha salatul fatihi. Allah ya ji kan iyayen mu da kakanninmu, Allah ya sa aljanna makomar. Idan mutuwar mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Shafa'atul kubra, Allah ya sa Annabi ya cece mu. Talauci da kafirci Allah ya kiyaye mu. Fatiha salatul fatihi.
Wai ɗanta ne likita, shi ne ya mutu a asibiti.
Na?
Ɗanta ne likita.
Eh.
Shi ne ya rasu, shi ne aka aiko takarda ana son su.
To, wata baiwa Allah ɗanta ya rasu, Tana so a yi masa addu'a, Allah ya ji kansa ya masa gafara. Allah ya ji kanmu gaba ɗaya, Allah ya mana gafara.
Amin.
Li'ilafi da Falaki da Nasi, Allah ya kiyaye mu da kiwonsa. Waɗanda suka aiko a yi musu addu'a, makaranta musu Fatiha da Ƙulhuwa da Falaki da Nasi, Allah ya biya buƙata. Allah ya tsare mana imani, Allah ya tsare mana addini, Allah ya tsare mana mutuncinmu, Allah ya sa mu gama lafiya. Akwai marasa lafiya, mai musu Fatiha, Allah ya ba su lafiya. Wannan makaranta ita ma muna roƙon addu'a, Allah ya ƙara mana lafiya, ya ƙara mata ɗaukaka, ya tsare mana ita, ya ƙara mata bunƙasa saboda albarka Annabi Muhammadu. Allah ya biya mana buƙata, abin da muka roƙa a kanta Allah ka amsa mana. Fatiha. Mai wa mai girma Walin Ringim Alhaji Ahmad Baban Kowa, karanta masa Fatiha, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai rahama kabarinsa. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Malam zai cika mana da addu'a, Allah ya gafarta mana, Allah ya jika magabatan mu. An bashi?
Salatul Fatihi uku uku. اللهم صل عليه صلى الله عليه وسلم. هذه هدية منا لك يا رسول الله نيابة منا عن شيخ تجاني قطب الأقطاب وزير المحدم لدوم المالمي لجميع أكابر الأولياء والعارفين قداب والأغواص لأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وأصحاب الشيخ التجاني وآل بيت النبي صلى الله عليه وسلم وآل بيت الشيخ التجاني رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم وعنا به آمين. صلاة الفاتح بيو. اللهم صل على سيدنا محمد ما سبق لا إله إلا هذا ما سبق لا إله إلا Da ya hadiya ga magabatanmu, Allah jaddada musu rahama, Allah saka musu alkhairi. Da ya hadiya ga malam na masallaci da hajiya, Allah jaddada musu rahama. Allah tabaraka wa ta'ala sun yaso da Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu a barzahu ya sa su da Allah shahr Ramadana bi jahi sayyidina Rasulullah sallam. Allah tabaraka wa ta'ala ya amfane mu da abin da aka karanta aka ji yadda mu na littafin Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan wata daman wata ne Alqur'ani, watan Ramadani watan Alqur'ani. To Allah tabaraka ta'ala amfane mu da abin da aka karanta aka sanar da mu. Kowane harafi ɗaya Allah ta'ala ya ba da lada 10. La aqulu alif lam mim harfun, lakin al alif harfun, wal lam harfun, wal mim harfun. To abin da malai karanta aka sanar da mu, Allah ya amfane mu da shi, ya sada mu da daren nan mai albarka a cikin wannan wata mai albarka, watan Lailatul Qadari biya sai na wata sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اجعلنا واجعلكم واجعلهم في لما أنت الشيخ تجاني في ذهابنا وإيابنا. اللهم ارزق غربتنا سالمين غانمين غير خزايا ولا نادمين ولا شاكين ولا مبدلين ولا فاتنين ولا مفتونين. آمين آمين. اللهم أنت الدافع وأنت تدافع ولك الدفاع، ولولا دفاعك لفسدت الأرض. ادفع لنا ما لا يدفع لنا غيرك بجاه من بيته في طيبة حرم واسمه قسم من أعظم القسم صلى الله عليه وسلم. سر الله مسبول علينا وعين الله ناظرة إلينا، بحول الله لا يقدر علينا، والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ، والله خير حفظا وهو أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم وبرحمتك نستغيث، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.
آمين.
والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Allah ya ba mu alkhairi.